Yaqini wa tawakkul. Babi na gaba shine babin da yake magana akan yaqini da tawakkali. Abin da ake nufi da yaqini, sakankancewar zuciya dangane da abin da nassi na Qur'ani ko hadisi ingantacce ya baka labari na hukunci ko na labari abin da ya wuce baya ko wanda zai zo nan gaba. Qur'ani ya ba da labarin wuta, ya ba da labarin zuciya, ya ba da labarin aljanna, to sai zuciyarka ta sakankance ta yadda babu shakka ko ɗaya bisa cewa abin nan da Qur'ani ya faɗa gaskiya ne. Qur'ani ya ba da labarin hisabi da awan ayyuka, sai ka yadda da wannan. Haka hadisi ya ba da labarin hisabi da awan ayyuka, sai ka yadda da wannan. Duk abin da yake na tabbatarwa Qur'ani ko hadisi suka faɗa, ka sakankance ba tare da yaqini, ba tare da shakka ba, wannan shine yaqini. Dan yaqini kishiyarsa shine shakka. Wa tawakkul da kuma tawakkali. Tawakkali shine kuma dogaro bisa ga Allah ta'ala. A nan gurin tawakkali yana da ɓangare biyu, ɓangaren ka kai bawa da kuma ɓangaren da ya shafi Ubangiji. Bangaren ka kai bawa, duk hanyar da Allah ya tsara cewa ita za a bi a samu kaza, ita za a bi don a guje wa kaza, to sai ka bi hanyar. A aikace kana bin hanyar, to kuma zuciyarka dole ta yadda cewa bin hanyar ba shi zai tabbatar ma da abin ba sai in Allah ya ga dama. Bin hanyar ba shi zai sa ka tsere wa kaza ba sai in Allah ya ga dama. Aikin gabbai da sakankancewar zuciya, wannan shine abin da ake tawakkali a kai. Duk mutumin da ya dogara da zuciyarsa kadai, bai bi tafarkin da aka tsara dan neman abu ko dan gujewa kaza, bai tawakkali ba. Haka duk wanda ya bi hanyar da aka tsara amma kuma zuciyarsa ba ruwan shi da Allah, baya tsammanin Allah ne zai kawo masa, gani yake kokarinsa da iyawarsa ne, to kuma shi ma bai tawakkali ba. An gane wannan da kyau? Dole sai an samu biyu. Allah ya tsara sai ka ci zaka daina jin yunwa, sai ka sha zaka daina jin kishirwa, to sai ka ci ka sha ka dogara da cewa kuma Allah shi zai magance yunwa, shi zai magance kishirwa. An gane ku? Duk abin da Allah ya tsara sai mutum ya bi wanda ya kurta a bisa ga tsari na ga yadda zai. To wannan shine ake nufin tawakkali. Qala Allah ta'ala: wa lamma ra'a al-mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Wa qala ta'ala: alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. وقال تعالى: وتوكل على الحي الذي لا يموت. وقال تعالى: وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقال تعالى: فإذا عزمت فتوكل على الله. والآيات في الأمر بالتوكل كثيرة معلومة. وقال تعالى: ومن يتوكل على الله فهو حسبه، أي كافيه. وقال تعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. والآيات في فضل التوكل كثيرة معروفة. Ayoyi da suke magana kan tawakkali da kuma yaqini, ko kuma wato a haɗe da juna, ko kuma tawakkali kadai. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce: walamma ra'a al-mu'minuna al-ahzab, yayin da mummunai suka hararo al-ahzaba, ƙungiyoyin kafirai, rundunonin yaƙi na kafirai, qalu, sai su mummunai din suka ce: hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah da manzonsa suka yi mana alkawali, wa sadaqa Allah wa rasuluhu, tabbas Allah da manzonsa sun yi gaskiya. Wa ma zadahum, hararo rundunar kafiran nan bai ƙara wa mummunai komai ba, illa imanan, face dai imani, wa tasliman, da komai kauya ga Allah ta'ala. Wato wannan ana magana akan yaƙin Uhud, lokacin da aka wato yaƙin Ahzab, ghazwatul Ahzab kenan, ko ghazwatul Khandaq ko ghazwatul Ahzab, duk dai yaki ne guda ɗaya wanda aka yi shi a shekara ta 5 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taron kafirai ne daga Makka da nan da dukkan ƙasashen Larabawa suka yi taron dangi don su zo Madina, su zo su gama da musulunci gaba ɗaya da musulmai. Kafin a zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fita bayan gari, suka yi katuwar ganuwa wadda suka zagaye Madina, wadda mahayin doki ba zai iya zuwa ya ƙetare ta ba. A nan gurin su kuma suka yi sansani, suka hana shiga Madina ko fitowa daga ciki har tsawon waɗansu kwanaki.
Daga ƙarshe dai Allah ya turo iska ta rinka tumbuke rumfunan su da abin da su da suka yi, sai suka yi tsammanin iskar da aka halakar da adawa ce aka turo musu, sai suka kwashe nashi nasu suka gudu. Wannan kawai a taƙaice ne, amma labarin yaƙin yana da faɗi kuma darussansa kuma suna da yawa, kamar da Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad da darussa da suke cikin waɗanda za a iya koya. Amma dai wannan aya tana cikin ayoyin Suratul Ahzab. Wannan Suratul Ahzab galibi dama abubuwan da suke cikin ta da yawa suna da alaka da wannan yaki. An gane ko? Shine lokacin da mummune suka hararo kafirai, a maimakon su tsorata, ba abin da wannan ya kara musu sai imani, sai kuma mika wuya. Abin da za mu fahimta ƙarƙashin wannan aya, yaqinin su na abin da Allah ya faɗa musu. Dama Allah ya ce za su haɗu da kafirai, kuma ƙarshe sun fita sun gama da su, kuma Allah ya ce za su ci nasara. Duk sun gaskata Allah, sai suka ƙara mika wuya kenan. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce: allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wannan kuma tana cikin ayoyin Suratu Ali Imran. Wannan kuma tana magana ne dangane da yaƙin Uhud wanda aka yi a shekara ta uku ko ta huɗu ko ƙarshen shekara ta uku zuwa ta huɗu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yaƙin Uhud an jarrabu mummunai da wahala a cikinsa, saboda wajen mutum 70 suka yi shahada cikin mummunai. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam an rotsa masa kai har jini na zuba daga kansa, har yana cewa: kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum wa huwa yad'uhum ila al-islam? Ta yaya mutane za su rabauta sun rotsa kan annabin su, gashi ko yana kiransu zuwa ga musulunci? Allah ko ya saukar da faɗin sa: laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Yace al'amari ba a hannun kai ke ba, ko Allah ya musu azaba ko ya karɓi tuban su, wannan ganin damar sa ne. Kai dai kan zaka samu lada tun da sun rotsa kanka, su kuma lamarin su na wurin Allah, ko ya musu azaba ko ya kaddara musu tuba. Ƙarshe waɗansu daga cikin su Allah ya kaddara musu tuba. A wannan yaki aka kashe Sayyidina Hamza. A wannan yaki da dama waɗansu cikin sahabbai suka yi shahada. To bayan an riga wutar yaki ta tsagaita, sahabbai na shirin komawa gida, da me za su ji da binne waɗannan gawawwaki a filin yaki waɗanda suka yi shahada ko da diyatar masu rauni? Kuma sai aka ce da su ai Abu Sufyan na nan kuma ya sake gayyato wata rundunar ta kafirai, za su zo su ƙara mai su tusa gawa, su maimaita abin da suka yi. Sai Annabi ce in ko ya taho to ba wanda zai bi mu sai wanda muka je yaƙin Uhud da su, ba ma son sababbin sojoji daga Madina. Da raunin da komai, wani hannu na jini, wani ci an soke shi da mashi a nan. Annabi ya ce su haɗu gaba ɗaya a tafi, a je ma a taro inda Abu Sufyan da yake kafin ya zo nan gurin. Ka ji himmar sahabbai, suka yunkura suka tafi. Ashe jita jita ne, Abu Sufyan tun ya riga ya gudu ya kwashe nashi nashi. Shine Allah ke cewa allazina qala lahum an-nas, su ne waɗanda mutane suka ce da su innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Mutanen kan fa suna nufin kafirai, qad jama'u lakum, suna nan sun sake taro don ku, da haka fakhshawhum, ku tsorace su. Fa zadahum imana, abin nan da aka faɗa musu sai ƙara musu imani. Wa qalu, suka rinka cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ai Allah ya ishe mu, kuma ma dalla da abin dogaro ne shine Allah. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, Allah ya ce sakamakon faɗin wannan kalma da yaƙinin da ya tabbata cikin zuciyarsu, fanqalabu, sai suka juyo gida zuwa Madina, bi ni'matin min Allah, da wata gagarumar ni'ima daga Allah, shine arzuta su yaqini da yayi, wa fadlin, da kuma falala da suka samu, shine sun dan samu ganima, lam yamsasuhum su, ba wata cuta da ta shafe su, wattabu Ridwan Allah, dan sun bi biyayya, sun biyar da Allah ne. Wallahu du fadlin azim, kuma Allah ma abutan falala ne, falala wadda take mai girma, ma abucin falala ce wadda take mai girma. To saboda haka wannan ke nuna faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato malamai suka ce ƙarƙashin wannan za mu fahimci tana zama garkuwarka daga dukkan wani abu da yake maka barazana. Duk abin da kake jin tsoron zai same ka, ko waɗansu suna ma kulle-kulle, suna maka menene, kai ne tsakaninka da Allah ka yi ta maimaita ta da kaɗaitacciyar zuciya, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abdullahi dan Abu ce ita hasbunallahu wa ni'mal wakil, ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da za a jefa shi cikin wuta. Ita hasbunallahu wa ni'mal wakil, ita Annabi ya faɗa da sahabbansa lokacin da aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fa zadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ashe duk abin da ke maka tsoro ya halatta ka faɗi wannan kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan ka faɗa akwai alkhairi mai yawa a ciki. Na farko, ka nuna gajiyawarka. Na biyu, Ka nuna Allah ne kamili. Na uku kuma wato ainihin kayi ibada wanda zaka samu lada. Na huɗu kuma ka riga ka hutar da ranka, ba sai ka biya wani kuɗin addu'a ba, ballantana kuɗin yanka rago, ko ba haka ba? Eh, idan ka ce hasbunallahu baka yi sako ba, idan kana nufin wato baka yi kuskure ba, idan kana nufin kai da mummune yan wanka. Idan ka kaɗai ne ka ce hasbi Allah, kana nufin Allah ya ishe ni ne kadai, Allah ya isar man. Idan ka ce hasbunallahu ya isar mana, ma'ana kai da sauran yan uwanka mummune kenan. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayye wanda baya mutuwa, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, wato Allah maɗaukaki ya ce wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne kadai mummune za su dogara, ba za su dogara ga waninsa ba. Wa qala ta'ala, Allah ce fa iza azamta fatawakkal 'ala Allah. Fa iza azamta, idan ka riga ka kudurni niyyar yin abu, kuma ka tabbatar abin halal ne, kuma ka bi matakan da in an bi za a ci nasara, ka kulla niyyar yi, to fa tawakkal Allah, to sai ka dogara ga Allah kuwa. Kar ka ɗauka duk shirin da kai da kimtsin da kai kadai zai wadatar, dole sai daga mankatar din Allah, sai ka dogara ga Allah kuwa. Malai ce wal ayatu fil amri bit tawakkuli kathiratun ma'luma, ayoyi waɗanda suke umarni da yin tawakkali suna da yawa kuma sanannu ne. Wa qala ta'ala, Allah kuma ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, dukkan wanda ya dogara ga Allah, hakikanin dogara ga Allah, to Allah ya wadatar da shi, Allah ya isar masa. Ai kafihi, ma'ana Allah ya ishe shi kariyar duk abin da ke jin tsoro. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, sanadai kadai waɗanda ake kira mummunai su ne waɗanda idza dhukira Allah, idan an ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu tsorata. Ma'ana idan an ambaci uqubar Allah, an ambaci azabar Ubangiji, suka tuna saƙonsu, suka tuna girman azabar Ubangiji, sai su tsorata, sai su firgita, irin firgitar da ke sa su tuba. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, idan an karanta musu ayoyinsa kuma, zadatuhum imanan, sai ayoyin nan su ƙara musu imani doriya akan imanin su na da. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijin su kadai suke dogara, ba sa dogara kan kowa. Wal ayatu fi fadli tawakkuli kathiratun ma'luma, ayoyi dai waɗanda suke magana kan falalar tawakkali suna da yawa ko ma'arufatun sanannu ne. Wa amma al-ahadith, ahadithai kuma su ma suna da yawa, amma kuma sai dai mu tashi akan su a mako na gaba idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum. Akwai tambayoyin da rubutun su bai fito sosai ba, masu sosai su yi mun haƙuri in sun je wasu je su ba. Wanda yake cewa wai yana tare da iyalinsa, mutum da yake tare da iyalinsa sai ta ce za ta tafi ganin gida, da ta tafi kuma shiru bai ganta ba har sai bayan shekara 3. Da haka menene matsayin aurensu? Idan an yi wata tambayar sai karsa ya aka yi ma abin ya faru. Don a hankalce kai kanka da kace ta tafi ganin gida, ai zaka ba ta limit na lokacin da kake buƙata, kuma in lokacin ya wuce ai zaka je cigiya. To amma idan har ma kai kanka kuma kai zaman ka dake har da kai shekara 4 sannan ta zo, wannan ne kai kanka ma wato ba da gaske ba kake auren ba, gaskiya ba gaske ba ne ba, abun gangan ne aurenka. To amma tunda ka tambaya me ya hukuncin auren su, aure dai yana nan tunda bai ce ya sake ta ba, aure yana nan duk da kurakuran da suka faru a ciki. Kuskure na farko da ya faru lokacin da ta ce za ta je ganin gida, ma'ana a cikin tambayar ka kamar an sai an ba ta dama ta tafi ita kadai ne, wanda ka'ida mace ba ta yin tafiya sai da muharrami ko mijinta. Kai za ka je ka kai ta lokacin dawowa ka je ka dawo da ita, ko kuma cikin wani kannanta ko yayyanta wani rakota. To za ka samu kuskuren farko ta tafi ita kadai. Na biyu kuma da ta je ta zauna a gida, inda gaske ne tana gidan, to kaga akwai rashin kyauta ta hanyoyi ta ku duka, da kai mijin da ita matar da kuma iyayenta. Duk cikin waɗanda suka yi wannan gaba ɗaya ba su fahimci menene hakikanin rayuwar aure da haƙoƙin da ke kanta ba.
Kaga wannan sakaci ne wanda bai dace ba. Amma dai aure ba abin da ya shafe shi, tunda ba shi cewa ya sake ta ba, tana nan a matsayin na matarsa. Waɗancan kurakuran ne kuma a je a yi istighfari a nemi Allah ya yafe su. Wannan yake cewa ƙarin bayani dangane da cewa an ce kaidin mata mai girma ne, gashi kuma an ce kaidin shaidan yana da rauni. Wannan na nuna kaidin mata ya fi kaidin shaidan kenan. Akwai da dama daga cikin masu faɗakarwa ko wa'azi da nake jin suna faɗin haka. Allah ya cewa mata inna kaida kunna azim, amma da ya zo kaidin shaidan sai ce inna kaida shaytani kana dha'ifa. Wannan na nuna kaidin mata ya fi kaidin shaidan. A hakikanin gaskiya ba za a yi gaggawar fahimtar haka ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda biyu ba, domin an siffanta kaidin shaidan da cewa mai rauni ne shi idan an kwatanta shi da taimakon Allah da ke zo wa mummunai. Dan ayar tana maganar jihadi ne, allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Sai Allah ce faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana dha'ifa. Mummunai suna yin yaki dan tafarkin Allah, kafirai suna yin yaki dan girmama tafarkin shaytan. Sai Allah ya ce da mummunai ko yaki waliyan shaytan, majibinta lamarin shaytan mabiyansa, lalle kaidin shaytan mai rauni ne idan an kwatanta shi da me da ɓangaren taimakon Allah da yake ɓangaren mummunai, tunda Allah ya ce walaqad sabaqat kalimatuna li ibadil mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Kuma ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Yasa ce can cikin yaƙin Badar kad kana lakum ayatun fi fi'atayn altaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira tarawnahum mithla ra'il ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Ashe kaidin shaytan bi muqabalati ta'yidillahi ta'ala wa nasrihi da'if. Kaidin shaytan ya maka ce suna opposite din juna, ga kaidin shaytan a nan gefe guda, nan ga taimakon Allah da agajinsa, me kuma kaidin shaytan ba zai kai labari ba. To wannan ake nufi. Can wurin kaidin mata kuma an ƙyale shi ba tare an kawo shi ne mutlakan, ba tare da an kawo taimakon Allah a wajen ba. An fahimta ku? Shi yasa ko da kaidin da suka yi din, da suka yi wa Annabi Yusuf kaidi din da kansa, shi ma da ya ga abin ba dama da ya fake ɓangaren Ubangiji ba ya samu mafita ba. Ashe duk girman kaidin nasu sun ma kuma ba su ci nasara a kansa ba. Domin shi da kansa da ya kaidin ya yi yawa ya ce rabbi sijna ahabbu ilayya mimma yad'una ilayhi wa illa tasrif anni kaidahun asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Yace ya Ubangiji, kurkuku in je in zauna a gidan maza a daure ni shi ya fi mun alkhairi saboda abin da ake kira na akan sa in yi na fasikanci. Wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah in fa baka kawar min da kaidin su baka bari na asbu ilayhinna, to zan so su mata, zan karkata zuwa gare su, wa kun min aljahilin, in zama cikin jahilai, cikin gama garin mutane. Allah ce fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwas samiul alim. Sai ubangijinsa ya ansa masa, ya kautar da kaidin su gabare shi. Lallai Allah mai ji ne kuma mai masani. To da haka wato kenan abin da zaka kalla kenan kaidin shaytan can bi muqabalat ta'yidillahi wa nasrihi, kaidin mata nan gurin kuma ala wajhi al-itlaq, da haka sai zanto azim ne li'annahu la yuqabiluhu shay. Amma kaidin shaytan ya zama da'if li'annahu yuqabiluhu nasrullahi wa ta'yidu. Wannan abu na farko kenan, ansa ta farko. Abu na biyu kuma, ansa ta biyu shine wato sai ka ce shi kaidin mata kamar su mata shayatinul jinni ne, shayatinul ins ne kai. To shi shaytanin insan tsakaninka da shi abin da za ka yi, za ka iya masa dabara in yi kaidi kai ma ka yi kaidi ka fita. In ya kulla ma kaidi nan gurin, kai kuma ka kulla kaidi yadda za ka yi mai ka tsamar da kanka. Akan yi musu irin wannan a fita lafiya. To amma shi kaidi na shaidan ba yadda za ka kai masa dabara, sai dai kai addu'a ka nemi mafaka wajen Allah duk dabararka. Shi yasa Allah yake maganar cewa fa idzal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamid. Wato kai ka mu'amalance shi yadda zaka kauce, wa ma yulqaha illa tasabu. Amma kai da shaitan sai ce wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fas. A taƙaice dai wannan shine abin da za a iya fahimta gurgudan fahimta ta da waɗannan ayoyi guda biyu da kuma maganganun malamai akan Allah a'lam.
Wannan kuma yake cewa akwai ko da daga cikin yan uwa suna waɗanda in sun ga wani yana da riko da addini sai su rinka yi masa nasiha, suna cewa wai fata kullaha masa za, kuma su rinka cewa da shi wai kar ya tsananta addini da yawa. Annabi ya ce duk wanda ya tsananta addini to lallai addinin zai gallabe shi. Shin wannan yana nuna kenan sai mutum ya rinka yin addinin nashi rabi da rabi kenan? A'a. Wato a cikin addini akwai abin da suke wajibat, wajibai dole mutum yi, akwai mustahabbat. Wajen wajibat kowa dole ne, babu sassauci tsakanin mai lafiya da mara lafiya. La iyaka sallar mara lafiya a bashi rangwame na ba sai yayi ruku'i da sujida ko, amma ba bambanci, kowa dai dole sai yayi sallah, kowa kuma dole sai yayi azumi sai fa in ya kasa, kowa kuma dole sai yayi kaza. Duk wajibai mutane sun yi tarayya kai, kullun ala qadar taqati. Abin da yake mustahabbai shine kar ka ɗauka da yawa ka zafafa kanka, da ka ɗauki abin da yau za ka yi gobe ba za ka yi ba, ko kai kwana bakwai kana yi wata rana ka yi fashi, gara ka ɗauki ɗan kaɗan wanda kullum za ka yi shi. Shi yasa annabi ke cewa habbul a'mali ila Allah adwamuhu wa in qalla. Aikin da Allah ya fi ƙauna shine ɗan kaɗan wanda za ka dawwama akai. Adwamuhu mafi dawwama akai shi Allah ya fi so, wa in qalla, ko da ya zamanto ɗan kaɗan. Shi ya fi sama da ka ɗauki mai yawa daga baya ka ajiye. Menene hikimar wannan? Saboda ana yi wa mutum hisabi ne, ana hukuntar da mutum da abin da ya mutu a kai. Yanzu a ce ka ɗauki aiki mai yawa kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi, sai ko manyanta ta zo maka. Ka manyanta dacin wurin da sauran ƙarfinka kana iya yi, yanzu kuma ka manyanta kana buƙatan ka rage. To a ce daidai lokacin da kake kusa da kabari kuma ka rage aikin alkhairi, kaga babu daɗi. Amma idan aka ɗauka kullum misali raka'a uku kake yi shafa'i da wuturi, baka taɓa ƙara kan uku ba, amma baka taɓa yin fashi a kai ba, duk rantsi sai ka yi. To ya fi a ce ka ɗauki kana yi da raka'a 11, amma yau kai wata rana kuma sai an sake yin wata kafin ka sake yi kuma. To wannan wanda zaka dawoma kai shi aka fi so. To wajen aiki na mustahabbat shi ne ake cewa mutum ya ɗauki gwargwadon yadda zai iya, kar ya ɗauki abin da ya fi ƙarfinsa. To wannan shi ake kallo. Wajen nisantar haram kuma dama ba a cewa wani mastata'atu, kawai nisanta ta ne dole ka nisanci ta kawai, ba wani mastata a nan gurin ka ce wannan na sami iko na nisanta, wannan ba dole ka nisanta kawai, sai dai in ka gangare ka ki da sauransu. To wannan dai shine abin da yake daidai, amma a maganar akwai ɓangaren da yake daidai ne, akwai ɓangaren da yake kuskure ne. Bangaren cewa annabi ya ce lalle wanda ya riƙe addini da ƙarfi addini zai gallabe shi, wannan haka ne, annabi ya faɗi haka. Amma shin wannan a cikin wajibai ne ko cikin mustahabbai? Cikin wajibai dole kowa sai ya ɗauka, cikin mustahabbai ne wani ya koyi, to sai ka ɗauki abin da zaka dawwama a kai da sauransu. Sannan kuma akwai waɗanda a kila zafafawar su wajen mu'amalar su da mutane. Akwai wanda addini shi yadda yake ɗaukan addinin kawai zafi zafi ne cikin kowane irin al'amari. Ko sauran sallar kuka zo shi baya iya sakin fuska, ku daidaita nan gurin, a ɓata rai nan gurin, ku daidaita, ku daidaita, a matsa da yawa. Ko sallama za a ita kanta sallah, assalamu alaikum, haka da sauransu. Akwai cikin samari wallahi waɗanda za ka ga da ƙarfi da ciccijewa, to ba haka ake addini ba. Addini na tsuwa ne, haske ne na zuci, ba ɓata rai ba ne ba. Wani zai ga yawan ɓata rai da yawan shan kunu, gani ke kowa ma bai daidai ba, shi shine kaɗai ke yin daidai. To wannan kuma kuskure ne cikin addini. Idan mutum ya ɗauki wannan abin da zai kai mutum shine sai ya guluwi cikin addini, ya wuce inda addini ya ce ya tsaya, har ya wuce gaba ya zafi da yawa kenan. Addini sakin fuska ne tsakaninka da yan uwa musulmi. In ma wani ya yi kuskure ka faɗakar da shi cikin ruwan sanyi, haka kai abin da zaka yi karkare na wani. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu, ai ba haka aka haife ka ba, kai ma da kila da wannan raunin kake, a hankali a hankali grade ɗinka na imani ke hawa har ka kawo wannan matsayin. Shi ma ƙyale shi a hankali yana zuwa karatu, wata rana abin zai ta hawa har ya kawo wannan matsayin, kila ma ya wuce ka. To amma ka ɗauka tun da ya fara zuwa masallaci yau sai ya zama kamar kai, to wannan ba daidai ba ne ba. Ko ya fahimci musulunci yau ya karɓi kalmar shahada, ka ɗauka kuma nan da sati sai ya zama kamar kai, kaga wannan ba daidai ba ne ba. To wannan kuma ta fuskar mu'amala ne sai mutum ya gyara. To wannan su ne da tambayoyin da na iya fahimtar karanta su daidai wa daida. Idan ko mai tambaya ɗaya wacce take bata cikin nan, dan waɗannan gaskiya duk ban fahimci karatun su ba. Da shari'a in ka fahimta kuma ka
Idan ya kasance malam kamar su wannan mutanen su ne wato gidan su ya ba ta da.
Mutane su yi wa mutum izgilanci game da riko da addini, eh to wannan hadari ne dan yana kai mutum ga yin ridda. Kaga akwai da yawa waɗanda suke wasa da addini, idan mutum sun gaishe da riko da addini har sai a rinka masa izgilanci. Wani ko gemu ka tsayar sai abokanan ka sun yi masa izgilanci, kai ya wannan a kama a ja haka da sauransu. To wannan kaga suna wargi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sunnar annabi ne. Dukkan abin da yake na addini in kai ragwancin ka yasa ba za ka iya wato ka hakura da laifi ɗaya na cewa ka kasa. To me kuma sai ka yi izgilanci? Izgilanci yana da hatsarin gaske.
Mutum ya iya ɓata rai akan haka in ya san cewa ya ɓata rai ɗin ba za su yi masa.
Dan kace masa izgilanci, in ya san in yayi musu fuskar shanu ba za su yi izgilanci ba, shikenan sai haka yayi daidai. Ga za su yi masa izgilanci ba. Ai
Wannan ya cewa idan mutum ya idan mutum sai kayan karatu da kuɗin da ya samu ta hanyar haram, menene hukuncin haka alhali akan rashin sani ya yi, daga baya ya sani kuma ya
eh Mutum ya sai kayan karatu da kuɗin da yake na haram, amma bai san ba ne, bai sani ba sai daga baya ya gane haramun ne. Wannan abin da ya saya ana sa ran ya samu lada akai, tunda bai san haramcinsa ba a da. Yanzu sai istighfari ya gyara. In haƙƙi na wani ya mayar masa, in kuma a'a hanyar da ya biye nemi kuɗin haramtacciyar hanya ce, bai san haramtacciya ba ce ba, kaga yanzu sai daina wannan business din kenan. Na
Abin ta kamar abin da ke kuma
eh
abin da ke kuma
makaruhi shine abin da shari'a ta hana, hane wanda yake ba mai ƙarfi ba, ta yadda in ka nisance shi baka yi shi ba kana da lada, yinsa kuma baya jawo zunubi. To shine ake kira makaruhi.
Kuma da wannan ke gaba a yi
A kuskure ne suke, ba su fahimci addini ba. In har suka ce cikin addini ba makaruhi. Hukunce hukuncen shari'a guda huɗu ne. Wal hukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma ma hurrima. Ne hukunce hukunce guda huɗu biyar. Na farko wajibi, na biyu mustahabbi, na uku haram, na huɗu makaruhi, sai kuma ja'izi a tsakiya. Shi da wajibi da mustahabbi duk umarni ne ke tabbatar da su. Umarni mai ƙarfi ya zama wajibci kenan, umarni wanda baya da ƙarfi sosai ya zama mustahabbanci. Kamar yadda da haramun da makaruhi duk hani ne ke tabbatar da su. Hani mai ƙarfi ya zama haram kenan, hani wanda yake ba mai ƙarfi ba ya zama makaruhi kenan. Shi kuma ja'izi a tsakiya yake, shari'a bata ce yi ba, bata ce kar ka yi ba, kana da yancin yi ko rashin yi. Shine ja'izi, an bar maka ƙofar sa a buɗe kenan.
Wanda ana ɗan samun
A cikin mai a'a ya saka ce in ka nisanci makaruhi da niyyar cewa ka nisance shi makaruhi ne, kana da lada ƙwarai da gaske. In ka aikata shi baka da zunubi.
Wannan nasiha yake so a yau ɗan uwa wanda in liman ya ɗago daga sujada suka daɗe ba su ɗago ba, kuma da masu ɗaukan takalma da kuma masu yin ba haya a wajen da ake samun.
Eh. Eh to wannan kan bai dace ba ko alama. Amma na farko dai waɗanda suke idan liman ya dago sukan daɗe ba su dago ba. Ka'ida a cikin sallah manzon Allah ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza raka farko wa idza sajada fasjudu ila akhiri. An sanya limami ne dan mutane su yi koyi da shi. To wajen bin liman abin da ake buƙata, kar ka riga shi aikata wani abu cikin sallah, kada kuma ka yi tare da shi, kar kuma ka yi jinkiri tsakaninka da yinsa jinkiri mai nisa. Misali, liman yana tsaye ya yi kabbara harama Allahu akbar, ya soke hannunsa, kai ma sai kai kabbara, sai ka soke hannunka ka dora kan kirjinka. Liman ya yunkura ya tafi ruku'i, kai lokacin kana tsaye kyau, sai bayan ka tabbatar ya yi ruku'i sannan sai kai. Liman ya dago daga ruku'i, ba wai bin shi zaka dago tare, sai ka tabbatar ya dago kai ma ka dago. Liman ya tafi sujada, ya kai goshinsa kasa, kai kuma sai ka bi shi sujada. Liman ya dago, yana dagowa ka tabbatar ya dago, kai ma kuma sai ka dago. To haka ake buƙata. Ba a bukatan ka riga shi, ba a son ka yi tare da shi, ba a son ka yi jinkiri mai nisa tsakaninka da shi. A inda ake samun wannan shine idan liman ya tafi sujuda, sai ka samu liman ya daɗe da dagowa daga sujuda, wani bai dago ba, yana ta yin abubuwan da zai. To shi abin da ake karantawa a cikin sujuda a sunnar annabi shine dai ko dai subhanaka allahumma bihamdik allahumma ghfirli, ko subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Mafi ƙarancin subhana rabbiyal a'la guda uku. Duk wanda ya yi sujuda ya faɗi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la har guda uku, ya dago, ba za ka ce sujudar sa ba ta yi ba, sujudar sa ta yi. Kasa da uku bai tabbatar ga annabi ba, amma uku zuwa abin da ya sama Wajen yawansa ba a yi masa geji ba, ko so 100 mutum ya faɗa ya yi, in kuma mafi karanci ne ko so uku kuma ya faɗa ya yi, tsakanin so 103 duk inda ya tsaya ya yi, illa iyaka ana so ya yi mara, ko ba haka ba? Kuma cikin sujuda ana buƙatar addu'a, saboda ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani hali da bawa ke kasancewa mafi kusantar ubangijinsa sama da lokacin da yake cikin sujuda. Da haka sai ce ku dage da yin addu'a, fa kaminun an yustajaba lakum, ya dace a ansa muku addu'a in kun yi ta cikin sujuda. To wannan dadewa da liman zai yi, zai yi ne gwargwadon yadda ba zai wahalar da mutane ba. Wanda ke sallah shi kadai ya daɗe minti 10 ba shi kadai ke yi ba, amma liman matakin sallarsa duk yana kiyaye mutane da yake bi. Saboda hadisin Mu'az da annabi ke ce masa fattanan anta ya Mu'az, kai kana son ka fitina mutane ne kake doguwar sallah, kai yadda wato ba za ka wahalar da mutane ba. Cikin mabiyanka akwai mai rauni, akwai mara lafiya, akwai mai buƙata, akwai mace kila tantana kuka. Annabi ce so da dama zan shiga sallah da niyyar in tsawaita, sai in ji yaro yana kuka, sai in yi ƙoƙari in gama ta cikin ƙaramin lokaci dan in saka masa mahaifiyarsa, tunda ana tare da mahaifiyarsa cikin jam'i din. To wannan shine ya kamata fikihun sallah da liman ya kamata. To amma waɗansu sai su ga kamar ruku'in sujjadar da liman yayi ɗaya daɗewa da ya sun ta musu kaɗan, sai kuma su ƙara daɗewa. To wannan daɗewar in ka kaɗai ne sai kai, amma tare da liman kuma kar ka daɗe sama da yawa har ya ɗago kuma ya ce ya sake komawa kusa da sujjada, sannan kai ka ɗago kuma ka zo ka bi. Wannan ba daidai ba ne ba. Abu na biyu kuma waɗanda suke yin bayan gida a wurin da yake na alwala, wannan bai dace ba. Bai dace ba ce wurin da yake an keɓance shi kawai kila dan bawali sai wani ya je bayan gida a wajen, ba a tsara wajen da ban ɗaki wanda za a yi bayan gida ba sai a yi wannan kazanta ce, bai dace ba ko alama. Kuma ya kamata a ce mun san ya kamata gaba ɗayan mu. Wato akwai al'adunmu da muke yi wanda muka tashi muka ga ana yi, muna ta yin su, wanda kuma sun saba da addini kuma sun saba ma da ka'ida ta kiwon lafiya. Fitsari a ko'ina, bayan gida a ko'ina. Sai ga mutum magidanci yana bayan gida ana kallon shi, motoci suna wucewa ba abin da ya masa abin. Yana bayan gida na cin biskit abinsa a gefen titi ba abin da ya masa, magidanci da kaga shi. Wannan rashin sani ya kamata ne. Ko ka samu a bakin kasuwa ko a bakin wata ma'aikata ko ina ma mai da shi wurin fitsari. Motar ka idan ka ajiye sai sun fitsare ma duk tayoyin mota a bakin kasuwa Sabon Gari ko wajen singa singa ko Kantin Kwari, duk dai ga sannan ko ina sai ga mutane suna bawali. To duk wannan rashin sanin ya kamata ne. Inda hukuma za ta tsaya ko mutane sun san ya kamata, ai abun kunya ne ma zuwa samun mutane kawai a bakin kasuwa ko wani fitsari. Abun kunya ne wallahi. Wani ma daga waje ya zo ganka akan haka, wannan abun kunya ne na ƙarshe. Ko da hukuma bata tsawatar ba, ko mutane ya kamata a ce akwai sanin ya kamata. Da aka ce ga layi guda nan gurin rumfuna 10, to ya kamata waɗannan masu rumfuna 10 su haɗa kuɗi mana tsakaninsu su yi yarjejeniya su samar da banɗaki wanda yake nasu ne na wannan masu rumfunan guda 10. A wurin su yi wurin bahaya guda biyu, wurin bawali ko guda biyu, ga kuma wurin alwala, su kulle kayansu da makullinsu. A sanya makullai kamar guda uku a rumfuna mafi rumfuna na ƙarshe na kusa da banɗakin, da rumfar wani da rumfar wani nan makulli yake, in babu a wurin wannan akwai a wurin wannan, in babu a wurin wannan akwai a wurin wannan. Wanda yake mu masu layin nan kawai za mu amfana da banɗakin mu, sai in customers ɗin mu sun zo su ma za su shiga banɗaki ɗin mu ba su. Waɗancan ma su yi, waɗancan ma su yi, waɗancan ma su yi. In gwamnati ta fito da wannan tsarin ko gwamnati ba ta fito da shi ba, aka samu masana ya kamata cikin mutane suka yi wannan, ba sun huta kansu ba. An samu sutura, an samu tsafta, an samu kiwon lafiya, kuma an tsare addini. Amma haka sai mutum ya yage wandon sa na fitsari kan titi. Manzon Allah ce ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka. Ce ka kiyaye al'aurarka, kaka yadda kowa ya gara aurarka sai matarka ko ku yanga wadda musulunci ya shar'anta ka kar ka. Duk wanda zai ga al'auran ka fa haramun ne, ko namiji ne dan uwanka. Awa sai a ɗauka ayi to ai namiji ne dan uwana, abin da nake da shi yana da shi. Wannan maguzanci kenan, rashin sani ya kamata. Wallahi maguzanci ne tsaba kai wannan tunanin. Haka ko mata ce wannan ta ga ta wannan, wannan ya ga al'auran wannan, ya zama shi ma maguzanci kenan. Annabi ce kiyaye al'auranka sai matarka kadai ko kuyangarka. Sai wani ya ce da shi idan ina cikin sahara fa ba kowa daga ni, ba kowa tare da ni, shin na tsaya a filin Allah ko sai na samu ta yar bishiya? Sai ya ce ko a cikin sahara kake ya kamata ka ji kunyar Allah, samu ta yar bishiya ka saka ya. Haka manzon Allah ya ce, ji fitan girman Allah a dajin Allah.
Ba kowa sai kai. Annabi ce samu ta yar bishiya ka saka ya. Shi yasa idan annabi ke tafiya wani lokaci za a gan shi da sanda da wani abu, saboda idan ya tashi bayan gida ko zagayawa ko wani abu, sai ya kafa wannan sandar, sai ya ɗauki mayafinsa, sai ya ɗora a kai, sai ta kare shi ga barin mutane, ya biya bukatarsa, sannan ya tashi. Sallallahu alaihi wasallam. Amma mun ba ruwan ko ina. To yanzu a ce an keɓance wuri dan kawai kama ruwa, ba a tsara yadda mutum zai bayan gida ba, wani zai tsuguna ya bayan gida ya cutar da mutane a kusa da masallaci. To wannan ya kamata duk mai wannan ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dan a samu tsaftar wuri. Allah shi ba mu ikon yin aiki da abin da aka faɗa. Masu sata takalma kuma su ji tsoron Allah, su masu daina sata takalma. Dan bai dace ba ce ka zama ɓarawo mai ci da kuma wani. Adadin abin da ka sata, ko da ba a gane ka ba a nan gurin, inda rigimar take shine a lahira. Duk wanda ka sace wa takalmi daga mai ₦1,000 zuwa mai ₦7,000 ko ₦10,000, yana can ka kai masa ne lahira. Idan aka tashi gobe kiyama, abin da za a yi, ayyukan ka na lada da kake da su sai a ɗauka a baiwa dukkan mutanen da kai wasa. Idan an yi rashin sa'a baka da aikin lada, ko aikin ladan bai kai yawan adadin da ka sata ba na mutane, sai a ɗauko zunubansu a jibga maka, a kora ka cikin wutar jahannama. Haka manzon Allah ya faɗa. Kuma ka tuna idan ka saci takalmin ₦1,000 fa, mai shi ya saya 1,000, kai idan ka je bakin bata ko ina ne zaka je ka sayarwa da barayi yan uwanka, barayin zaune, mai wa zaka sayar musu 200 ne ko 350? 200 ko 350 ɗin nan, ka sha sigari, ka sha tabar wiwi, ka sha solution, ka ci wake da shinkafa, in an ci sa'a na ₦20. Duk sauran a shirman banza zai kare. Ka ƙara ɗaukan zunubi, kuma kuɗin sun wuce, ko bakin ciki ya ƙara samun ka sama da bakin cikin da kake da shi kafin kai sata. Kuma gobe sai ka zo ka sake sata, kuma ka saci takalmin ₦2,000 ko ₦3,000 na wani bawan Allah, kuma sai ka je ka sayar da shi 500 ko 350. Kuma ka je ka sake waɗancan aikin banzan, ko ka tafi marhaba. Wajen shiga kai ma wani ya sace ma a yama yankan aljihu wajen shiga marhaba. Ka samu wata farkarka kuma ka sai mata barasa ta sha. Duk dai a haka aikin banza ke karewa. To dukkan waɗannan al'amura wato dabbanci ne irin na ɗan adam yake sa ya irin wannan. Amma dan ka saci abin mutum kana ganin shi bai gani ba, ka cuce shi, mala'iku na nuna rubuta wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kawai abin da yasa ake samun irin wannan sace-sacen ƙarancin imani da ranar tashin kiyama ne. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai an sa kowa mai gadi a ƙofar masallaci ba, amma kowa san Allah na ganin shi, kawai magana ta riga ta kare. Ba ɗan sanda, ba soja ba a lokacin, ba immigration, ba custom. Amma haka rayuwa ta tafi bisa ga tsari. Annabi ya shekara 10 yana ɗabbaka addinin musulunci duka a cikin wannan hannayen barayin da ya yanke, da mazanata da yawa bulala, da waɗanda ya jefe, duk su kai mutum 10 cikin kusan shekara 10. Saboda tsarin rayuwar kowa ya san mala'ika na kallon sa ya shiga taitayinsa. Ai duk inda ka ji rayuwa an ce sai an kawo ɗan sanda, to mutane zuciyarsu ba imani ne, sai sa za buƙaci kawo ɗan sanda. Amma in dai zuciya ko imani, ma'aikatan sarki za su huta su wasu. To sai mu dakata haka, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kai kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.